Tsohuwar soyayya kashi na 19. London. Aliya. A kwana na uku da dawowata, Ahmad da kansa ya kai ni airport. Na shiga jirgi na wuce Maiduguri. Da ke na gaya wa Amma ina zuwa, shi yasa aka aiko da direba daga gida ya zo ya ɗauke ni. Tun a hanya nake ganin canje-canje. Sai yake min kamar shekara 10 ne ban zo gida ba. Gidanmu dai bai canja ba, na dai ga sabon fenti, ina ga a lokacin bikin Sana aka yi. Kai tsaye sashen Amma na shiga, ina ƙoƙarin yaɓa wa kaina murmushin dole. Ƙannena Yahaya da Musa na samu a falo suna kallo. Suna ganina suka fara murna, suka zo suka rungume ni. Sai na ga duk sun canja mani, sun ƙara girma sosai. Musa Kalim auta ma ya yi tsayi sosai. Muna cikin hira da su Amma ta fito daga ɗaki. Kallon kallo muka tsaya yi da ni da ita. Ita tana min kallon na rame na lalace, ni kuma ina mata kallon ƙiba da wani haske da ta yi. Amma na same ku lafiya? Na faɗa bayan na janye ido na daga cikin nata. Maimakon ta amsa sai ta jefo min da tambaya. Aliya, baki da lafiya ne? Kin ganki kuwa? Na yi murmushi ina murza yatsuna da suka koma daga laushi zuwa tauri. Ranar kowa ya ganni sai ya yi maganan da Amma ta yi. Don a tunaninsu rashin lafiya ne kawai zai sa na yi wannan mummunan canjawar. Da yamma lis na je gidan Sana, kwanciyar hankali da farin ciki na tarar a gidanta. Ita ma tana da ƙaramin ciki, shi yasa sirikarta ke lailaya ta kamar ƙwai. A wajen mama uwar mijinta, Sadiq ne ɗan fari, don haka tana ji da shi. Soyayyar da take wa ɗanta shi ya raɓi Sana. Saura sati ɗaya su bar ƙasar zuwa Canada, don a nan Sadiq ya samu aiki. Duk wani faɗan da Sana ta tanada mini, da ta ganni sai ta ji ta huce. Tausayina ya kama ta, da na zo muna cin abinci ta ga yadda hannuna ya koma sai da ta yi kuka. Aliya, ki rabu da Ahmad dan Allah, zai kashe ki, ta faɗa cikin kuka. Ina da ciki, na furta a hankali. Ta ɗago ido ta kalle ni, ta rasa farin ciki za ta yi da labarin da na bata ko baƙin ciki. Maybe it's too late for everything, dear sister. I'm carrying his child. Na ƙarasa faɗa lokacin da na haɗi lomar abincin da na sa a bakina. Ta riƙo hannuna ta ce, ki dubi hannunki Aliya, haka za ki ci gaba da rayuwa da shi kenan? Na yi murmushi tare da ce mata Ahmad na son cikin jikina kuma ya ce za mu koma London da zama. Idan na yi nisa da inna zan samu sauƙin wasu abubuwan. And who knows, Ahmad might change. Ban bar gidan Sana ba sai ƙarfe 9 na dare. Ita da mijinta suka dawo da ni gida. Kai tsaye ɗakina na wuce, na shiga banɗaki na yi wanka, ina fitowa ɗaure da towel na tsaya gaban mirror ina kallon kaina. Na yi haske sosai, ina ga saboda cikin jikina ne, amma kuma ba ƙaramin rama na yi ba. Na sa hannu na fara shafa fuskata zuwa wuyana. Amma ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta shigo tana faɗin, Aliya, ga tea na kawo miki, garin akwai sanyi yau. Ta tsaida maganarta lokacin da ta ga kafaɗuna zuwa bayan wuyana. Inna lillahi ta fara maimaitawa, ta ƙaraso wajena da sauri bayan tea ɗin da ta ɗauko ya ɓare a hannunta. Aliya, meye wannan? Me ya same ki a nan? Kamar taɓon duka nake gani, ta faɗa tana kai hannunta wuyana. Towel ɗin na kunce na ja shi ya faɗi ƙasa. Amma ta kama baki haɗe da zaro ido ganin raunukan da ke bayana, ɗuwawuna zuwa ƙafafuna. Wasu sun warke, wasu suna kan warkewa, wasu kuma sabbin raunuka ne ko? Na faɗa game da juyowa ina kallonta. Subhanallahi, Aliya, ba dai Ahmad ne ya miki wannan ba, ta faɗa cikin rawar murya. Murmushin takaici na yi, na ce, amma akwai raunin da ya fi kowanne daɗewa a jikina. Tun ranar farko da aka kai ni Sokoto na same shi. Ya jima da warkewa, sai dai tabo da ya bari a wajen bai bar wajen ba har yau. An dake ni lokacin saduwa, an dake ni saboda maganar baki, an dake ni saboda uwar miji, an dake ni saboda na goyi bayan gaskiya. Ban san daɗin aure ba amma duka da wahala kawai na sani. Ban san farin ciki da kwanciyar hankali aure ba amma fargaba, tsoro da baƙin ciki kawai na sani. Ban na tsaya da magana lokacin da na ga Amma ta yi zaman dirshan a gabana tana rusa kuka. Na ɗau towel ɗin da ke ƙasa na ɗaura shi jikina na ce, ina fata dai alfanun da kuke nema da kuka haɗa ni aure da Ahmad kun same shi. Na shige banɗaki da sauri saboda kuka da ke cin ƙarfina. Na rufe baki ina kuka. Kukan abubuwa da yawa nake yi, amma a lokacin kukan da ya fi damuna shine kukan ɗan da ke cikina. Ɗan da aka same shi lokacin da nake tsaka da Allah ya isa wa ubansa. Ɗan da zai fito ya ganni cikin baƙin ciki da tsanar ubansa. Ɗan da kullum na kalle shi zan so ina ma bai fito ta tsatson ubansa ba. Amma ta jima tana kuka a ɗakina kafin daga baya ta ja ƙafafuwanta ta bar ɗakin.
Sai da na ji fitanta sannan na fito daga banɗaki, na sa kayan bacci na bi lafiyar gado. Ban jima da bacci ba, ban jima da kwantawa ba baccin gajiya ya tafi da ni. Washe gari amma ko kallo na bata iya yi ba. Da na gaida ta da ƙyar ta amsa min, muryanta ya dashe, haka nan idanunta duk sun kumbura. Tun 7 ta fita gidan Hajiya Badariya, sai dai ko da ta je aka ce mata Hajiyar ba ta ƙasar, ta tafi Dubai siyayya. Haka amma ta dawo jiki a sanyaye. Da ta dawo ina zaune a falo ina kallo. A zahiri kallon nake yi, amma can zuciyata wani ƙunci nake ji. Gidan su Jiji na je don mu gaisa, na samu sabbin fuska a cikin gidan. Da na tambaya sai aka ce wai su Jiji sun jima da tashi. Wani zafi nake ji yana mamaye duk ilahirin jikina, duk da kuwa sanyi da ake yi a garin. A kowane rana sai na tuna da wani abu na rayuwar da muka yi da Sa'id. Duk iya ƙoƙarina na ganin na yaƙice hakan a raina na kasa, musamman idan na kalli yatsata na ga zoben da Sa'id ya sa min a wajen. Sanin akwai auren Ahmad a kaina ya sa nake yaƙi a kullum don na daina tunaninsa, amma still duk a banza. Halayen Ahmad su suka sa na kasa mantawa da mutumin da nake tsananin so a duniya. Amma ta zauna gefena tana faɗin, "Ki yafe min ‘yata, ni ne nan na cuce ki. Ba abin da zai sa ki zauna da Ahmad yana zaluntar ki face abin da na sa aka miki da ke riƙe ki." Hannuna ta kamo tana kallon yadda suka koma. Ranar da kika yi ƙoƙarin guduwa abin ya bani tsoro. Na san taurin kanki. Na sani ko bayan an ɗaura aurenki da Ahmad za ki iya guduwa. Ina gudun ki jawo mana abin kunya. Ina gudun ki yi abin da har ki koma ga Allah za a dinga zagin ki da shi. Shi yasa da Hajiya Badariya ta bani shawara na amince. Wajen malami ta je aka rufe min bakinki da ba za ki taɓa neman saki da bakinki ba a wajen Ahmad. Ba a nan abin ya tsaya ba, ba za ki taɓa guduwa daga gare shi ba. Kai ko shi ya sake ki bisa ra'ayin kansa, ba za ki bar gidansa ba har sai an warware abin da aka miki. Niyyata idan kun yi aure kin zauna da shi kin kwantar da kanki, sai na sa a warware abin da aka miki. Na yi wauta Aliya, ki yafe min. Ta ƙarasa maganar tana kuka mai tsuma zuciya. Inna was right all along, shi yasa take min abin da ta ga dama saboda ta san ba zan iya rabuwa da ɗanta ba. Na miƙe tsaye na kalli amma da ke kuka na ce, "Ko da abin da kika min ya fi wannan, ni mai yafe miki ne saboda ke kika haife ni. Zamana a gidan Ahmad na koyi darasin rayuwa. Na gani muraratan yadda mace ke iya zama hatsabibiya shaiɗaniya saboda dukiya. Na ga yadda kwaɗayin duniya ke sa mutum ya zama marar imani, marar tausayi. Na gane cewa kuɗi ko kaɗan ba su ke jawo farin ciki ba, kuma ba za su iya siyan farin ciki ba. Kuɗi kuke tunanin zai sa ni farin ciki, shi yasa kuka ƙi Sa'id kuka zaɓi Ahmad." Na share hawayen da suka cika min ido na ce, "Na yafe miki amma, kuma ni ma ina so ki yafe min. Ko da na mutu a gidan Ahmad na amince ƙaddara ta ce ta zo da hakan. Ku dai kawai kun zo a sababin kai ni gidansa ne." Na wuce ɗaki na bar amma tana ci gaba da kuka. Cikin kwana 2 amma kamar za ta zauce, neman lambar Hajiya Badariya kawai take yi saboda ta samu a warware duk wani ƙullin da aka min. Baba da baya ƙasar ma sai da ta kira shi ta ce ya dawo ya ga yadda na koma. Tun a waya ta ce masa idan ya zo dole ne a raba aurena da Ahmad. Da ke bai san me yake faruwa ba. Ya dai kwantar mata da hankali akan dole zai dawo Monday ya gani da idonsa ko ma menene take magana a kai. Monday ɗin ya kamata na koma Sokoto, sai dai yadda amma ta takura ya sa na ce zan bari baban ya dawo kafin na tafi. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 ina zaune a ɗaki ina karanta wani littafi mai suna Gone with the Wind wanda Sa'id ne ya siya min lokacin muna Cambridge. Sai ga Kalim ya shigo ɗakin da gudu. Ce min yayi wai Ahmad ya zo yana falo. Na zaro ido cikin mamaki. Ko dai dan ban dawo yau ɗin ba ne ya biyo bayana. Na yi saurin ɗaukan gyalena na yafa na fito falon. Ɗan nesa da shi na tsaya ina kallon sa, na rasa ma me zan ce masa. Tunda ban samu gaisuwa ba, ni barin gaisa da baby na. Fatan kina kular min da shi. Sannu da zuwa, ya hanya? Ta faɗa ina ƙoƙarin haɗiye miyau. Na baki minti 20 ki shirya ki fito, tafiya za mu yi. Dama na san sai dai hakan. Na daure na ce, amma ba ta gida, ka ɗan ƙara min lokaci ta dawo sai mu yi sallama. Ya miƙe tsaye ya ce, minti 30. Ƙarasowa ya yi gabana zai shafa cikina. Da na ga ya kawo hannu sai da hanjin cikina suka kaɗa, don na ɗauka duka zai kai mini. Yana ajiye hannunsa a ƙasan cikina ina sauke ajiyar zuciya ni ma. Ya kalle ni ya ce, na gaya miki har ki haifi baby na ba abin da zan miki. Har ya fita ban bar kallon ƙofa ba, shikenan zan koma gidan tashin hankali? Na koma ɗaki don na tattara kayana tunda na san halinsa ba haƙura zai yi ba.
Na gama shirya jakata na ɗauko na fito bayan na rubuta wa Amma ƙaramar takarda kan na tafi, Ahmad ne ya zo. Ina fitowa falon Amma na shigowa. Ganina da jaka ya sa ta ƙariso da sauri tana tambayar ko lafiya. Na ce tafiya zan yi, Ahmad ne ya zo ɗauka na. Ba inda za ki je, ba za ki koma gidansa ba. Duk abin da zai je ya dawo ba zan bari ki koma ba, ta faɗa da ƙarfi. Na girgiza kai a hankali na furta, "It's too late." "It's not late, Aliya. Babanki zai dawo ranar Litinin. Badariya ma ta ce za ta dawo ranar Laraba, kin ga komai zai zo ƙarshe kenan. Alhamdulillah ma da rabo bai ratsa tsakaninku ba. A rashin sani ina can ina addu'ar Allah ya baki ciki, ashe da mugu kike tare. Allah na gode da baka amsa addu'ata ba," ta faɗa tana ɗaga hannunta biyu sama kamar mai addu'a. Murmushin da na yi ne ya yi sanadiyar suɓutowar hawayen da suka taru a idona. Allah ya amshi addu'arki. Akwai rabo tsakanina da Ahmad. Amma ta yi taga-taga kamar za ta faɗi, na yi saurin riƙo ta. Duk da haka Aliya, ba za ki koma ba, ba za ki koma ba, ta ƙarisa maganar cikin kuka. Direban namu gudu kawai yake famfalawa a titi. Na dai ga ba hanyar Sokoto muka nufa ba, amma na yi shiru. Lokaci zuwa lokaci Ahmad na sa hannu a cikina ya yi ta sumbatunsa. A dole yana yi wa ɗansa hira. Sau uku ina bacci ina farkawa, amma tafiya ta ƙi ƙarewa. Mun tsaya sau biyu don cin abinci da kuma sallah. Bayan na lura tun da muka taso ba mu yi sallar la'asar ba balle magariba da isha. Ba za ki tambayi inda za mu je ba? Ya faɗa lokacin da ya ga ina ƙoƙarin sake komawa bacci. Ko ma ina za mu je, Allah ya sauke mu lafiya. Dariya ya ce, Aliya kenan, har yanzu kina da girman kai. Da ki tambaye ni gara kin jira har mu isa inda za mu je ki gani da idonki kenan? Shi kenan maman baby. Ya ƙarasa magana yana dariya ƙasa-ƙasa. Lagos muka je. Ni kaina ban san dalilin zuwan mu ba sai daga baya. Ahmad ya saki Bilkisu kuma sun yi kace-kace da Inna, shi yasa ma ya zo ya ɗauke ni akan mu zauna a Lagos kafin bizan mu ya zama ready. A gidan Alhaji da ke Lagos muke zaune. Ni dai ban taɓa tambayan shi abin da ya faru ba. A hankali ya dinga gaya min da bakinsa, musamman ranar da ya bugu. A nan nake jin asalin gaskiyarsa. Ranar da na bar Sokoto, ranar shi ma ya tafi Kano ya yi kwana 2 a can. Kasancewar shi dama tafiyarsa da dawowarsa duk ba a sani, shi yasa a rana ta uku ya dira a gidan baktatan, inda ya je ya kama Bilkisu da kwartonta. Abin haushin ma ɗaya daga cikin abokansa ne. Abu da ɗan giya haka ya hau jibgarta ita da kwarton, kwarton ya tsira da ƙyar. Ita ma kuma ihun da take ya ja hankalin masu aikinta suka je suka sanar da Inna. Inna ta taho da gudunta ta ceci Bilkisu da ƙyar a hannunsa, gaba ɗaya ta galabaita ga jini a baki da hanci. Inna ta fara masa faɗa, shi ko ya nuna ga abin da ya kama ta tana yi. Inna ta ce ai ba komai ba ne, jiba da irin tarbiyyar da aka yi wa Bilkisun. Uwa da ɗa suka shiga yaɓa wa junansu magana suna zage-zage. Ƙarshe ya fita ya bar mata gidan bayan ya rubuta wa Bilkisu saki uku. Ba a kai Bilkisu asibiti ba, likita Inna ta kira ya zo har gida ya duba ta. Inna ta dinga ba wa Bilkisu haƙuri kan abin da Ahmad ya yi. Ita ba ma ta abin da Bilkisun ta aikata take ba, tsoron abin da Alhaji ɗan iya zai yi idan har ya ji labarin dukan da Ahmad ya yi wa ‘yarsa take ji. Inna ta shiga lallamin Bilkisu tare da yi mata alƙawarin Ahmad zai tsuguna har ƙasa ya bata haƙuri. Ahmad ya dawo can dare ya samu Inna na jiyar Bilkisu, abin ya bashi mamaki. Duk dukan da zai min, Inna bata taɓa hana shi ba, sai ma ta ce madalla. Amma kuma sai gashi ya kama Bilkisu da kwarto amma har tana iya zaman jinyarta. Tana fara masa maganar dawo da Bilkisu da kuma bata haƙuri ya haukace mata a daren, ya shiga fisgar da kayan Bilkisu waje yana faɗin idan bata bar masa gida ba zai kashe ta. Inna kanta sai da ta tsorata da yanayinsa ta ja Bilkisu suka fita suka koma nata gidan. A can kuwa Bilkisu ta juye wa Inna da masifa tana zagi tana tsine mata. Inna sai haƙuri take bata, amma da Bilkisun ta gaya mata kalmar da ta fi tsana a duniya, hakan ya sa Inna ta rikiɗe ta fara maida wa Bilkisu martanin maganganunta. Haka Bilkisu ta bar gidan a daren tana tafiya tana zagin Inna da ‘yar matsiyata ‘yar talakawa. Zuciyar Inna kamar zai fito don baƙin ciki. Washe gari tun asuba Ahmad ya tattaro kayansa ya taho Maiduguri. Kwanan mu 9 a Lagos muka wuce London. Haɗaɗɗen mansion Alhaji ya siya, ni kaina gidan ya burge ni saboda tsarin ginin. Sati na ɗaya kafin na samu na kira Amma na gaya mata ina London. Da muryan kuka take min magana tun ranar da na je gida Amma take da na sanin abin da ta aikata da wanda ta bari aka aikata a kaina. Ce min ta yi malamin da ya wa Hajiya Badariya aiki ya rasu. Yanzu haka sun nemi wani malami ya ce zai iya karya alkadarin. Ni kam tabbatar mata da cewa na yi, da abin da suka min ya karye da bai karye ba, idan ba Ahmad ne ya sake ni da ra'ayin kansa ba, zan ci gaba da zama da shi duk rintsi. Amma kam cewa ta yi ba zai yiwu ba, dole ne na rabu da Ahmad.
Ni 'yar gata ce gaba da baya, ban cancanci miji kamar Ahmad ba. Ni kam na ce daga baya kenan. Baba ya kira ni sau ɗaya inda yake neman na gaya masa gaskiyar abin da ke faruwa tsakanina da Ahmad. Shi ma dai yana magana ne cike da tarin nadama, duk da girman kai bai bari ya yarda da hakan ba. Ga abin da ya sa ya aminta da zancen amma lokacin da ya kira Ahmad tun muna Lagos akan ya zo ya same shi za su tattauna, sai Ahmad ya ce ba shi da lokacinsa. Wannan kalmar ta shocking ɗin Baba matuƙa. Ni ban ma san an yi haka ba, amma ke gaya min komai. Ga inna a gefe da dama tun batun rabon gadon Alhaji Wamako suka ɓata da Baba. Da Baba ya san a gaba Ahmad zai masa fiye da baƙar magana, ina ga da tuntuni ya zo ya tafi da ni ko ta ƙarfi ne. Amma aka ce rashin sani ya fi dare duhu. Zama a London ya zo min da sauyi da dama a rayuwata. Har wa yau ban yi da na sanin zuwa garin ba. Akwai ranakun baƙin ciki, akwai kuma na farin ciki. A London na ga wani ɓangare na Ahmad wanda ban san da shi ba a zaman da muka yi na shekara ɗaya a Sokoto.